من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu girma, manyan baƙi, shugaban taro, malamai da iyayenmu maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A madadin Sadaukin Sokoto, Injiniya Malam Muhammad Lawal Mai Doki, na tsaya na gabatar da wasu daga shawarwari da ya turo kuma da waɗanda ya nemi da na ɗan ƙara kaɗan a cikin takaitaccen lokaci, duba da abu ne da ake so a fito da wato solutions wanda za a yi aiki da su. A halin da ake cikin yanzu haka, mai girma Sadaukin Sokoto yana ƙasar Indonesia yana gabatar da makala, ko ya kammala, tun da yanzu su kusan magariba ne a yanzu haka ko isha. Ya gabatar da paper a University of Agriculture Bogor a yau ɗin nan. University of Agriculture Bogor, wato abin ya yi ya zama munasib, ya kamancece. So kuma abin sha'awa shine ni na je wannan university din, na ga me suke yi. Wannan University of Agriculture din, mai girma shugaban taro da mahalarta taro, ɗaya daga misalai ne wanda ya kamata mu ɗauko wannan model ɗin ƙafa da ƙafa mu aiwatar da shi a wannan ƙasa tamu mai albarka, domin duk abin da aka koyar a wannan jami'ar, abin da idona ya gane mini shine ɗauko shi ake aiwatar da shi, a fitar da wato ainihin products wanda daga kan magani zuwa kan abinci zuwa kan kai. Suna da shopping malls wanda duk abin da ka gani a cikin wannan shopping mall ɗin, ko da kayan sawa ne, wannan university ɗin ita ta sana'anta shi. To wannan gani ya kori ji kenan. Watakila da Sadauki yana nan da ya gaya mana ma ci gaban da aka ƙara samu bayan ni zuwa na wannan jami'a shekara kusan 10 da suka gabata. Akwai abokai na, ɗaya daga cikinsu ma shine dean na faculty na economics. To abu na gaba kuma, shawara ta gaba shine mun ƙirƙiro da models wanda muke ƙoƙarin aiwatar da shi a ɓangarori daban-daban na sana'o'i a wato ainihin a wannan ɓangare namu ko ƙasa ta mai albarka, har da agriculture. Model ɗin nan yanzu haka muna yi masa software, domin yanzu in kana so ka kamo bakin zaren, wannan matasa ɗin yanzu ba sa son dukawa a harkar noma. To idan ana so a jawo wasu daga cikinsu, dole ka gane cewa value chain ne a agriculture. Wani ba zai duka ba, amma zai maka aikin da idan zai shiga layin agriculture na value chain ɗin kuma ya ga cewa ashe hanyar tana bullewa. Wani kuma ɗin in ka bashi horaswa, ka bashi jari, zai duka, zai yi abin da ake so a yi kuma a samu natija. Saboda haka muna wannan aiki, insha Allah Allah za mu ci gaba da alaƙa da wannan Islamic Forum, duk muna ciki domin mu ga inda za mu kai wannan model ɗin. Akwai Islah Consult and Training wacce take da office a nan gurin, ita take coordinating wannan software ɗin. Insha Allah muna fata ba da daɗewa ba za mu yi pilot testing mu ga yadda abin zai kasance. Abu na gaba, shawara ce ta cewa dole a fito da cooperatives na manoma na gaskiya, ba na bogi ba. Yawanci a arewa in kaga cooperatives, to kawai an yi su ne domin a karɓi wani tallafi na gwamnati, da an gama karɓar tallafin sai su rushe. The cooperative ba ta shiga jikinmu ba, watakila ko tarihi ne ko menene dai, babu cooperative. To kuma al'amari ya canja yanzu, in dai ana son a samar da ci gaba mai ɗorewa sai an shigo da cooperative. A ɓangaren musulunci mu aka yi wa umarni da mu zo akan wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. To amma wannan yayi baya gaskiya a cikin al'umma. Idan ka kwatanta mu da kudu, muna zuwa taron cooperative, ni ne chairman na investment committee na Samaha Multipurpose Cooperative da ke BUK. Muna zuwa taro, muna ganin yadda muke a bayan baya ma. A Ogun kaɗai sai mahalarta 200 su zo, amma daga Kano da Bauchi da Jigawa gaba ɗayan ka are haɗa arewa, da ƙyar za ka haɗa mutum 15 A taron cooperative na ƙasa a Abuja aka ko a Lagos. To, waɗannan abubuwan dole sai mun zo mun yi karatun ta nutsu, mun yi institutionalizing ɗin su cikin al'ummarmu. Yanzu ka ɗau Indonesia, duk ba wani shugaba da sai ci zaɓe ba tare da ya je gun cooperatives ba. To, da haka dai duniya take canja. Sannan kuma muna kira da masu hali da su shigo harkar noma, su ƙarfafi matasa, domin ita ce hanya kaɗai da za ta warware a ayyukan yi da ake so a sama mutane, kamar yadda na faɗa. Amma ba za su yi haka ba, dole sai sun yi haɗin gwiwa da faculties of agriculture, different faculties. Su suna da ilimin, wasu ma suna da experiment, ga irin su professor suna da experiment zahiri, amma ba su da damar da za su scaling up waɗannan abubuwan da suke da su, wanda shine abin da University of Bogo, Agriculture Bogo ta yi. Duk abin da aka fitar da shi na research, ga kuma funding, a zo a aiwatar da shi domin sama wa ƙasa food security. So lallai a zo a yi haɗin gwiwa dukkanin faculties of agriculture namu. Lokacin zama ya ƙare, ya kamata a tashi tsaye kuma a ƙarfafe su ta hanyoyi daban-daban, collaboration, cooperation. Muna ganin CDA, Center for Dryland Agriculture, yadda take ƙoƙari. Sannan gwamnati ta shigo shi ita ma ta yi haɗin gwiwa da tsangayoyin ilimi da makarantu na noma domin cimma waɗannan ƙudure-ƙudure. Dole sai gwamnati ita ma ta shigo, domin watakila wasu makarantun ma nata ne, ta zo a fito da curriculum irin su agriculture extension da ake nema, workers sun yi karanci ƙwarai da gaske, a fito da mai demand ɗin, a yi need assessment, a sa timeline wanda za a fitar da sakamako ba da daɗewa ba. Sannan a wayar da kan mutane akan al'amarin tsimi da tanadi da sanin yadda za a samu hanyoyin shigowar kuɗi. Lokaci yayi da mutum zai riƙe hannunsa kawai ya ce sana'a ɗaya zai yi. A ba mamaki in kana noma ka haɗa da kiwo. To, wannan shi ma wani babi ne mai zaman kanshi na abin da ake cewa financial literacy, wanda alhamdulillahi shi ma duk muna cikin wannan ɓangare kuma yana da muhimmanci. Sannan abu na bakwai, akwai magana ta capacity building, wanda muke ba da shawara a ɗauki nauyin koya wa matasa ayyukan gona kala-kala. Shi ma yana da muhimmanci. Shi wannan capacity building ne, in aka koya musu ta hanyar wani baya da kuɗin biyan training, to a samar da hanyoyin ba da training kyauta. Islamic Forum of Nigeria ta yi coordinating wannan ayyuka. Ana so misali a sama a wannan shekarar kafin ta fita a ce an horar da matasa 10,000 misali. To, Islamic Forum ta fitar da database daga kowace jihohi, da waye zai funding, da me ake so a koyar, da kuma result da ake so. Wannan ba wani gagara zai ba, magana ce ta coordinator ko coordination. A horar da manoma muhimmancin riko da gaskiya da amana da kuma tsoron Allah. Ɗaya daga cikin babban matsalar da muke fama da ita shine sai mu zo mu ga koya mutum curriculum tsaf, amma babu Allah ya ce, Annabi ya ce, wanda kuma kuskure ne. Mutum zai zo kawai yana kallon ka a matsayin kawai dama ta samu, ko daga 'yan siyasa ne, ko kuma wani shi ma rabansa ya zo ɗiba. To, wannan wajibi ne a gane ɗaya daga abin me yasa Anchor Borrowers wato ainihin ya samu matsala, saboda mutane sun karɓi kuɗin amma babu irin kiran da gwamnati ba ta ba su da kuɗin, da yawa sun ƙi da shi. Idan mutum ya san bashi nauyi ne kuma za a tambaye shi a lahira, to ai da kansa zai ƙoƙarin ya yi tsarin da zai da shi. Tun ma daga karɓar bashin ake so a gane cewa ga akwai hadisin da ya ce wanda ya karɓa da niyyar ya dawo da shi, Allah zai taimake shi wajen dawo da shi. Amma in niyyarsa dama ba mai kyau ba ce, to shine za ga ba zai iya dawo da shin ba, kuma shi kenan a samu matsala, ba za a samu result ba. Abu na 10 ko na tara shine a shigo da technology na insha Allah a harkokin noma domin samun sauƙin kashe-kashen kuɗi, ƙarin productivity da kuma management. Management yana ɗaya daga cikin abin da muke da gazawa sosai. Na 10 kuma, a fito da manya-manyan gonaki, plantations, kamfanoni su shigo, ba wai don kawai samun riba ta yanzu yanzu ba, domin long term. Shi sa wasu ƙasashen za ga plantations Kamar Malaysia, an cin ma mu muka ba su kwakwan manja, amma yanzu ka je kana sauka daga jirgi za ka ga iya ganinka plantation na kwakwan manja, kuma yanzu su ne na ɗaya ko na biyu a samar da wato palm oil a duniya da kuma kuɗin shiga. Sannan yin kamfanoni na sarrafa amfanin gona da irin su abattoir, I mean, wato na zamani, domin lokaci ya wuce da za mu kawai dinga ɗiba raw abincinmu muna kaiwa wani guri a banza, a ba wani daraja ba kima. Shi sa noman ba shi da riba, mutane suke ganin abin nan. Abin da zan bada misali a nan shine aggregation. Akwai abin da ake cewa aggregation. Yanzu nan sai mu noma abinci a Jigawa da Kano da Kaduna, shikenan wani yana wata kwanar a can da 'yan kwamfutarsa, gaba ɗaya sai ya siya abincin da muka noma, sai kaga an yi kudu da shi. Shikenan sai mu mu zama food insecure, wani ɓangaren kuma ya zama food secured. To wajibi ne mu gane wannan hanya ce da ake talauta mu ta ɓangaren samar da abinci. Abincinmu ya zama mu za mu sarrafa shi, mu sayar da shi da daraja a taƙaice. To duba da lokaci, a yi alaƙa da kamfanoni da training centers masu kishin al'umma domin su yi coordinating waɗannan abubuwa da ake ta yi, irin su WOFAN, irin su ga waƙaf abin nan institutions irin su Almubarak misali. Wasu ma waƙaf ne amma za su iya ba da gudunmawa, irin su Islah da makamantansu. A nemo hanyar rage yin migration. Za ka ga Professor Binda ya yi magana cewa ga gona ka je hekta 5 ka rasa mai noma maka, ai duk sun taho birni, yani masu noma shan miya. To kaga ya kamata a nemo hanyar da za a nuna musu a inda kake ma za ka iya amfana, ka samu ka empowering kanka ka zama sarkin noma. To dole a nemo hanyar rage migration. Sannan a ƙaramin filin noma da rashin amfani da, okay. A kafa kwamitoci da za su gana da gwamnatoci domin ba su. Alhamdulillah, ina ga wannan ma kusan overtaken by event. Ina godiya a madadin Sadauki. Allah Ubangiji tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu aiwatar da waɗannan shawarwari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.